Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 70. Da sauri Hamna ta ɗago ta kalle ta ta ce, "A'a Hajiya, gaskiya ni ina da saurayi, yanzu ma ni yake jira na bashi dama ya gabatar da kanshi." Tana faɗa ta ɗan kalle shi da sauri ta ɗauke idanta, ba za ta iya yarda ta ƙara kallon shi ba, wannan kallon babu alama arziki a ciki. Hajiya da bata ji daɗin abin da ta faɗan ba ne ta ce, "Amma Hamna." Ammar bai jira me za ta ce ba, ya yi saurin cewa, "Ni ma haka, ina da wacce nake so." Ko da ya faɗa ya miƙe tsaye juya zai fita, Gambo ya ce, "Ammar, dawo ka zauna." Juyawa ya cike da girmamawa ce, "Don Allah Tonton, zan gabatar muku da ita nan da lokaci kankani." Juyawa ya fice, ita ma a hankali ta miƙe za ta shiga ɗakinta, duk sai ta ji jikinta ya sanyi da ya ce wai yana da wacce yake so. Lalle ma mutumin nan kenan har ya manta da 'yar uwarta, a wata 6 kacal ya fara son wata. Tsaki ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Allah ya tsine mata ma." To ke Hamna, wa kike tsine mawa, budurwai? Gambo ne ya katse mata tunaninta da tafiyarta ta hanyar faɗin, "Ke." Juyowa ta yi ta dawo ta durƙusa gaban shi cikin kakkausan murya da gyangyaɗi da gargaɗi ya ce, "Tun da kin ce ba kya son ɗan uwanki, to ki turo mana wanda kika ce ɗan. Yau ɗin nan ba zan bar gidan nan ba sai na yi magana da shi." A mugun tsorace ta kalle shi, me kenan ta jawo ma kanta? Ita fa ta faɗa ne don a bar maganar shi, amma ba ta da wani tsayayye yanzu ita in banda 'yan abi yarima a sha kiɗa. Yanda ta kakkafe shi da idanta babu ko kyaftawa ya sa shi daka mata tsawa cikin jan haushi ya ce, "Tashi ki bani wuri, kina girma kina cin ƙasa, har yanzu kin kasa sanin ciwon kanki, sha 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 kawai da ke." Sai da ta juya za ta tafi ta ji wasu wawaye sun taho mata, bata san abin yi ba a yanzu gaskiya. Hadiza ma da bata ji daɗin ƙin amincewarta ba, tashi ta yi tana faɗin, "Ku yi haƙuri don Allah, zan yi magana da ita." "Dawo zauna Hadiza," cewar Hajiya. Komawa ce ta zauna tana kallon Hajiyar da ta ce, "Wataƙila tana da dalilin ta na ƙin amincewar, kar ku matsa mata don Allah, ku barta ta zaɓar wa kanta abin da take so." Gaba da ya ce, "Amma Hajiya, ko ma menene dalilin ta, ai bata ki ɗan uwanta ba, ko dan marayan shi ai za ta amince." A hankali Hajiya ta kalli Lieutenant ta kuma kalli Usaina. Kallon Gambo da Hadiza ta yi ta ce, "Magana ta gaskiya, bai kamata mu ci gaba da ɓoye muku ba. Ku kuka haifi a barku, ya kamata ku san komai da ke faruwa akan 'yar taku." Gaban Hadiza ne ya sake faɗuwa don ita tun farko ta yi tsammanin jin wani mummunan abu. Kallonta suke sosai kafin ta gyara zama tana fuskantar su da kyau ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, ku yafe mana dukkanmu, sannan zan so ku natsu. Zan so nutsuwar ku, ku yi duba a tsanake akan lamarin. Kar ku yanke hukunci cikin hushi, hakan zai iya jawo mana da na sani." Shiru ta yi sai Hadizan da ta ce, "Hajiya, ko me ya faru bai kamata a ce kina neman afuwar mu ba, mu 'ya'yanki ne, baki buƙatar wannan." Gambo ne ya ce, "Haka ne, ko ma menene Hajiya, ai ba sai kin roƙe mu ba." Numfasawa ta cike da muryar rarrashi da nuna nadama ta ce, "Shekara 5.5 kenan da wata mummunar kaddara ta faɗa kan Hamna. Idan ka ji an ce tsautsayi, to akwai ganganci a ciki, shi yasa na ce muku kaddara don ku fahimce ni da kyau. Ku fahimce ta da kyau." Kuma kaddarar da ta tashi faɗa mata ma sai ta fito daga ruhin ɗan uwanta Ammar. Bayan abin da ya faru ciki ya shiga tsakaninsu. Hakan kuma ya tabbatar mana da lalle wannan abin da ya faru rabon wannan yaron ne, dan da wani ya yi ƙoƙarin shiga tsakanin faruwar wannan al'amarin, ko shakka babu wannan rabon zai iya ajalin shi. Shurem shine yaron wanda Sa'a a matsayinta na uwar yarinyar da kuma yaron ta yi ƙoƙarin ɓoye wannan laifin don kar mutuncin yaranta ya zube a idanun duniya. Bata so yarta ta rasa kimarta ta ya mace. Ta ɗauki zunubin da hannu biyu ta ɗora a kanta, ta yi mana ƙarya duk don ta kare mutuncinsu. Ta yaudari mijinta don ta tseratar da su a matsayinta na uwa. Ta nuna mana za ta iya yin komai akan 'ya'yanta, amma fa a dalilin soyayya take wa yaranta. Mun yi ƙoƙari mu fahimce ta, don Allah, uwa takan iya yin komai, takan iya tarar kowane bala'i saboda yaranta. A jiya zuciya ta ce, Da wannan nake nema mata alfarma a wajen ku, don Allah ku yafe mata, kuma iyayen yaran nan ne, kuma iyayen yaran nan ne, ku kamanta da idan ku ne abin ya faru a idanunku, me za ku yi? Na san ko baki abin da ta yi ba, za ku yi makamancin shi. Turƙa shi. Yanzu abin da ya faru kenan da 'yarsu da kuma ɗansu, tambayar da suka yi ma kansu kenan. Sai dai Hajiya ta gama sage musu gwiwa, ta gama da su, tunda ta ce kaddara babu wanda ke kauce mata inda ta tashi faɗa masa. Sannan ta ƙara ɗaure su da ita ce tana nema mata alfarmarsu, uwa ce ita gare su. Sannan Ummi ta riƙe yaran kamar ita ta haife su a cikinta. Sun gamsu ba ta yi hakan ba ne ba don ba ita ta haife ta ba, sai dai su ce kawai ƙaddarar da kuma sharrin shedan. Bugu da ƙari ma abin ba yanzu ne ya faru ba, shekaru 5 har 5, to wanne ya faɗa za su yi kuma da dama ya riga ya wuce su, da dama da ya wuce su yi haƙurin. Cikin jinjina al'amarin, Gambo ya kalli Hadiza ya kuma kalli Lieutenant ya ce, "Abin da ya shiga tsakaninku kenan har kuka samu saɓani da matar da ba ku taɓa saɓawa ba?" A jiya zuciya Lieutenant ya yi ya sauke ya ce, "Gaskiya raina ya ɓaci sosai. Matata, uwar yarana, ta ha'ince ni har haka." Ya ja tsaki. Hadiza ma da ta gama sa zuciyarta ruwan sanyi, ta yanke hukuncin taushe komai ta haɗiye, ya zama sakayyar da za ta yi musu na kula da yaranta da suka yi. Ta kalle shi ta ce, "Abban Ammar, don Allah muna nema mata alfarma, ka yi haƙuri ka dawo da ita. Ta yi haka ne saboda 'ya'yanka. Idan za ka natsu ka yi tunani, za ka fahimci da a lokacin kowa ya san abin da ya faru. Ka yi tunanin irin abin da zai faru mara kyau, sannan ka yi duba da shekarun da kuka ɗauka ba tare da kun samu saɓani irin hakan ba. Ka yi haƙuri don Allah, mu ma wallahi mun yafe, babu komai, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Gambo ne ya kalle shi ya ce, "Ku daina ba shi haƙuri ma don Allah, yanzu zai tura direba ya ɗauko ta ya dawo da ita." Wani kallon ban san iskanci Lieutenant ya mashi, shi ma hararan shi ya ce, "Allah sai ka yi ko ba ka so, ba don ma raini ba, matar taka ta shekaru za ka yarda ta bar gidanta a wannan lokacin? To ina kake so ta je? Ko kunya abun ba zai baka ba a ce ta tafi gidansu da yaranku da jikoki, ku tsaya kuna abu kamar yara?" Haɗe fuska ya ce, "Gambo, ka yi shiru da bakinka kafin ranka ya ɓaci." Shi ma ba alamar wasa ya ce, "Ya ɓace ɗin mana, an faɗa maka ina jin tsoron ka ne?" Tasowa Lieutenant yana faɗin, "Zan toshe ka zuwa zan tashe ka kuwa yaro." Da sauri Gambo ya tashi ya baya yana dariya yana cewa, "Ni ne yaron? Ni kake kira kalla ka kira ni da yaro? Haba." Hajiya ce ta ce, "Kar ka taɓa min auta wallahi, in ba haka ba ranka zai ɓaci." Dawowa Lieutenant ya zauna yana murmushi. Hadiza kam banda kyalkyata dariya babu abin da take. Komawa ya shi ma ya zauna yana dariya. Hajiya ce ta ce, "Dole zaka tura a ɗauko ta, kuma ba direba kaɗai nake so ba, har da kai ma zaka tafi." Kallonta ya ce, "Hajiya." Bata bar shi ya ƙarasa ba ta ce, "Ba na son jin wata magana. Abin da kai mata zai sa ta ji kamar ba a bakin komai take a wurinka ba. Ba zan lamunci haka ba gaskiya. Matar da ta ƙarar da shekarun rayuwarta a tare da mu, ta yi maka biyayya, ni kuma ta yi mini bauta, haka kawai yau ka wulaƙanta ta?" Cikin marerecewar murya ya ce, "Shikenan Hajiya, zan tafi, amma ki min uzuri dan Allah har zuwa gobe. Wallahi yau ina da muhimmin aiki a gaba sosai." Fuska a ɗaure ta ce, "Shikenan, ka je, Allah ya bada sa'a." Da farin ciki ya amsa da amin, na gode. Tashi ya kalle su ya ce, "Sai an jima." Husaina ce ta ce, "Allah ya tsare." Sada sai da ya fita, Gambo ma ya ce zai fita ya dawo kafin Hadizan ta shiga ɗaki ta samu Hamna. Kwance ta same ta a gefen ta farantin kankana, amma da alama bata sha ba. Zaune ta yi tana kallon ta, ta ce, "Tashi zaune, za mu yi magana." Cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah mama, in akan maganar nan ne kawai ki barta, ba zan iya ba wallahi." A jiya zuciya ta sauke ta ce, "Tashi Hamna, maganar important ce." Tashi ta yi ta zauna tana ci gaba da share hawaye, kuma wasu na bin wasu. Kallon basira da ta mata kallon fahimta ta ce, "Hamna, me yasa kika ce ba za ki iya auren Amar ba?" Da sauri ta ce, "Mama, ba zan iya auren mijin yar uwata ba, kuma ni ba na son shi ko kaɗan." Sai da ta karanci yanayinta kafin ta ce, "Correction, mijin yar uwarki da ta rasu zaki ce. Sannan Hamna, zaki iya auren shi ko da ba kya son shi. Kin san me yasa?" Da ido ta kalle ta, hakan yasa ta ce, "Saboda shine uban ɗanki Shurem." Da fari zaro ido ta tana kallon ta a firgice, sai kuma ta faɗa kan kafafunta tana kuka ta ce, "Mama, ki haƙuri, ki yafe man.
Don Allah, wallahi ba laifina ba ne, shi ne ya tirsasa ni. Mama, bana manta tunatarwarki akan mu kullum, don Allah ki yi haƙuri. Ɗagota tana share mata hawaye ta ji tana yi, ta ji kamar ta kukan ita ma. Ta ce, "Karki sa ni kuka Hamna, na riga da na yafe miki har da shi ma. Ba na so ki karyar mini da zuciya kuma." Sassauta kukan ta yi, sai ita da ta ɗora da cewa, "Hamna, a gani na ki amince da auren shi, sai nake gani kamar ba za ki samu wanda zai dace da ke ba kamar shi. Sannan Hamna, duk wanda zai fito neman auren ki yanzu ya zama dole a sanar da shi kina da yaro. Kina ganin zai amince ya aure ki duk yanda yake son ki? Ba lalle ba ne gaskiya a wannan yanayin da ake ciki, amma kin ga shi ba zai kyamace ki ba, zai riƙe ki kuma ya riƙe ɗanku hankali kwance." Girgiza kai ta ita ce, "Mama, zan samu, amma ba dai Amar ba. Mutumin da ya raba ni da mutunci na, yaushe zan iya ruwa aure da shi? Kuma shi ma fa kin ji abin da ya ce, yana da wacce yake so, to me zai sa na tusa kaina gare shi, na cusa kaina a gare shi?" Murmushi mama ta ce, "Wallahi baya da wata wacce yake so Hamna, kawai ya faɗa ne saboda kin san shi ba kin san shi baya son rainin wayo, ba rainin wayo ke so ba. Na san yanzu yana can yana bala'i, kin kalle shi kin ce ba kya son shi." Kallanta Hamna ta ce, "Mama, kawai ko ku bar maganar shi. Ni idan ma ban samu mijin aure ba, zan zauna na ci gaba da kulawa da yarana." Da sauri ta ce, "To ba gashi ba Hamna, kina son yaran nan sosai kuma kin ki yarda kowa ya kama miki kula da su. In dai kina son ki ci gaba da rayuwa da su, dole ki auri mahaifinsu. Amma ba zan takura miki ba, ki zauna ki yi tunani sosai. Duk abin da kika yanke ki kira ni ki faɗa mani." Tashi ce za ta fita ta ce, "Mama, ina za ki je?" Juyawa ta ce, "Zan je gida na dawo na ɗauki Ahmad." Fuskar ta ta yi fuskanta ta inda Hamna ta shiga ɗaukar kankanarta ta ɗaya da ɗaya ɗaya tana sha, tana kuma tunanin abin da maman ta faɗa. Lallai in dai za ta rayu da yaran da ko kukansu ba ta so, dole ta bi shawarar mama. Amma kuma Ammar kai, tana jin wannan tunanin tana cikin wannan tunanin wayar ta ta shiga ƙara. Ɗauka ta ga ko suna babu a lambar. Ɗauka ce suka gaisa kafin ta tambaya wa ke magana. Nan ya faɗa mata sunan shi, ta ce ba ta gane ba. Don haka ya ce ba ta ba shi izini ya zo zai ga ta ba shi izini ya zo sai ta gan shi ido da ido. Burinta na son samun wanda ya dace ya sa ta amince da ya zo an jima. Tsautsayi. Bayan sallar isha'i ta gama shirinta cikin doguwar rigar shadda, duk da ba ta yi kwalliya ba amma ta yi kyau. Wayar ta ya kira ya shaida mata ya zo. Ko da ta aje wayar, Imam ya shigo yana kuka wai Shiram ya dake shi. Jawo shi tana lallaba shi, ta ba shi wayarta ta ce, "Ka je ka yi kallon abin da ka fi so, karka ba wa kowa, kuma zan ga Shiram ɗin sai ya gane kuransa." Cikin jin daɗi ya karɓa ya fita. Ita kuma sai da ta shafa turare sannan ta ɗauki gyalenta ta yafa, ta sa takalmi ta fito. Su Zainabu ta samu a falo, ta faɗa musu ta yi bako a waje, za ta shigo da shi ciki. Fatan alkhairi suka yi mata ta fice. Tana fita ta shiga mamakin wanda ta gani kusa da salon ɗinta yake. Nan take ganin shi zaune a wata fada. Da mamaki ta ce, "Kai ne?" Murmushi ya, "Kin gane ni ashe? Na ɗauka yanzu ma sai na kwatanta miki ni." Dan murmushi ta ce, "Na gane ka mana." Gyara tsayuwa ya ce, "To ya kike?" "Lafiya kalau. Mu shiga ciki ko ba a barin mu tsayawa kan hanya?" Gaban shi ne ya ji ya faɗi sosai. Tambaya yayi wa kan shi, to me ya kai na shiga ciki? Shi fa ba wata babban magana bace ta kawo shi wajenta. Murmushin yaƙe ya mata ya ce, "Amma kafin mu gaisa ki san sunana, in ya so sai mu shiga ciki ko? Amma ai duk za mu iya yi a cikin." Ta faɗa fuskata a ɗan haɗe. Kallonta ya ce, "Haka ne, amma ina ɗan jin tsoro." Wani irin kallo ta masa ta ce, "Tsoron me kuma?" Cikin rashin gaskiya ce, "Eh to kin gane kawai dai gidan naku ne, na san mutanen cikin shi, akwai abokaina da yawa." Wani kallo ta masa za ta yi magana, Imam ya fito daga cikin gidan da gudu yana kuka. Tana ganin shi ta durƙusa ta riƙe shi tana faɗin, "Imam, miye? Wa ya taɓa ka kuma?" Kafin ya magana Shirim ya fito da wayarta a hannu, ya zo ya tsaya yana faɗin, "Anti, wai dan na ce ya bani na yi game shine ya ƙi." Ranta a ɓace ta kalle shi ta ce, "Shine ka fisga da ƙarfi?" Miƙewa ta tsaye ta kamo hannun shi kunnen shi ta kwaɗa masa mari tana faɗin, "Shine zaka saka min yaro kuka? Don ubanka ban hana ka taɓa min su ba.
Wallahi ka sake karɓar min waya a hannunsa sai na ci ubanka a garin nan. Hamna, kin taro mat kenan, da kin duba bayan ki kafin ki faɗi hakan. Amar da sai da ya kusa kawowa gida motarsa ta tsaya, makanikin shi ya kira shi kuma ya ƙaraso ƙasa saboda tafiyar ma na da amfani ga lafiya. Tunda ya hange ta ya gane ta, ƙara hasala ya dama a tafashe ya fita daga gidan. Har yanzu yana nana ta kalmar da ta faɗa ta "ina da saurayi". Ya rasa dalilin da ya sa Hamna ta soka mishi wannan iskancin a gaban iyayensa, ta ce tana da saurayi kuma ba ta son auren shi, sannan yanzu ya dawo ya tarar da ita da saurayin a ƙofar gida tana hukunta masa yaro. Wannan wace irin uba ce? Bayan ta gaura masa mari kuma ta bi shi da zagi, zagin ma uban shi kawai take zaga. Wato dan ta ga wani dan iska a gabanta shine za ta tsaya tana zagin shi? Tunda dai ta zagi yaron shi, ai da shi take. Amma ba damuwa, zai maganin saurayin kafin ita. Shi da ya zauna yana kallon yana jin daɗi tana zagar masa yaro, amma bai hana ta ba don bai san darajar 'ya'ya ba saboda bai da su ko. Da azama ya ƙaraso wajen ta bayan su ba tare da sun san da zuwan shin ba. Sai da ya tsaya da kyau ya toge sosai, ya sa kafarsa ta dama a gaban kafafun saurayin nan da ko sunan shi Hamda bata sani ba bare ta faɗa mana. Ya kwashe kafafunsa. Sai ji ta yi kawai abu ya faɗi ƙasa fam. Da sauri ta saki shirin ta juya ta kalli ikon Rabbi. Bawan Allah bai san me ya faru ba, bai san wane shedanin bane a cikin shedanan. Abin da ya sani kawai shine a cikin aljannun ma wannan gagararre ne. Duk yadda aka yi, ko dai a gidansa ne suke tsaye ko kuma sun taka masa yara ba su sani sun taka masa yara ba su sani ba. Amma wannan kwasa da aka yi masa, ko jirgin sama yana shaida maka zai tashi ya ɗaga ka daga kan kafafunka, bare kuma bil'adama. Yana shirin buɗe idon shi daga ƙasar da fuskarsa ta daduma ya ji an tokara masa gwiwar kafa a baya, an hana shi tashi. Bai yarda ya yi gamo ba sai da ya ji an figi hannun shi ta baya, an yi ciri da shi. Yana jin sautin karar gotawar ƙashin shi sadda aka karya hannun shi. Azaba ce ta sa shi sakin ƙarfin shi ya daka uwar ihu. Yana jin ƙarar shi ya sake cije leɓe yana faɗin, "Au, zaka iya ihu ashe." Tsakiyar kan shi ya dafe, ya riƙe haɓar shi da ɗaya hannun da niyyar kawai ya juyar masa da wuya. An jima uban kowa bai mutu ba. Hamna da ta shiga firgici na abin da zai aikata bata sassanta ta rungume shi ta baya ba. Ta riƙe hannayen shi gam, ta fashe da kuka tana faɗin, "Dan Allah Amar, sake shi, bai yi komai ba. Dan Allah kar ka kashe shi, ka rufa mana asiri." Kai, sai Amar manya. Maryam Ishaq, ina fata kina dai jin shi ko? To, masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.